Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
An saka ranar muƙabala tsakanin Abduljabbar da malaman Kano. Gwamnatin Jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta tabbatarwa da BBC cewa ranar Lahadi, 7 ga watan Maris za a shirya muƙabala tsakanin Sheikh Abduljabbar Kabara da malaman jihar. Kwamishinan Harkokin Addini Dr. Muhammad Tahir ne ya tabbatarwa da BBC saka ranar, inda ya ce za a gudanar da zaman da ƙarfe 9 na safiyar Lahadin. A cewar Muhammad Tahir, "Ni a matsayina na kwamishina, ni aka umarta da na kai wa Abduljabbar takarda, kuma na kai masa ita har gida hannu da hannu, har ma ya saka hannu na shaidar karɓa." Kwamishinan ya ce sauran malamai waɗanda suka rubuta takardar ƙorafi da murya ɗaya za su bayyana sunayen malaman da za su fafata da Abduljabbar zuwa ranar Laraba. Ya ƙara da cewa Farfesa Sani Zaharaddeen, babban limamin Kano, da Farfesa Shehu Ahmad Galadanci, babban limamin Abuja, su ne za su jagoranci muƙabalar, wato alƙalai. Za a gudanar da muƙabalar ce a fadar Sarkin Kano Aminu Ado Bayero. A wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai Muhammad Garba ya fitar a ranar 7 ga watan Biyu ta bayyana yadda muƙabalar za ta gudana. An baiwa waɗanda za su fafata a muhawarar mako 2 domin su tattara bayanai da maudu'an da za su tattauna a kai, a cewar gwamnatin jihar. An amince cewa dukkanin ƙungiyoyin addini za su tura wakilansu yayin muƙabalar, sannan za a gayyaci wasu malamai daga wajen Kano domin su shaida. Haka zalika Gwamna Ganduje ya yarda a yaɗa muhawarar kai tsaye a gidajen rediyo na jihar da na ƙasashen waje.